Tare da masu kyautata aiki. Saboda haka za ku ga cewa tana sallolinta, sallan dare, tana nafilfili, kamar yadda muka samo daga wurin Sayyid Hafizahullah yake cewa mumini, alamar mumini shine mai sallah raka 51 a rana. Tsakanin sallan dare da sallan rana da nafilfili gaba ɗaya raka 51. To shi ne zai sa ka zama mumini. Saboda haka za mu ga cewa Nana Fatima alaiha salam ta tsayu da ibadu, haka take da azumukanta, tana addu'o'inta, wanda ɗanta na cewa ta tsayu da daddare tana sallah, tana addu'o'i da roƙon ma wanda makwabta, da roƙon da makwabta, sai ta har gari ya waye. Har ɗan ke dinga tambaya cewa, "Ya umma, kin gama roƙon ma makwabta ba kin roƙon ma kanki ba?" Sai ta ce, "Ajjar sun madda, ta roƙon ma makwabtanta kafin gidanta." Saboda haka za mu ga cewa ta tsayu sosai a tsakanin bautan Allah madaukin sarki. Haka kuma tsakaninta da babanta, ta kyautata ma babanta. Haka wata na ce mata Ummi Abiha, wato mahaifiyar babanta, da irin tarairayan babanta take yi da kuma tunkaran kautar masa da abubuwa masu cutar da shi, abubuwan da za su iya cutar da shi, ko ta magana ko kuma wani abun ma in ba za ta iya ba. Tana yan shekara 7 har jifa abin da za ta yi musu masu jefan babanta da ƙura, ana zuba babanta ƙura. Wata rana tana wanke mishi kai ma ya dawo tana kuka, tana, "Baba, waye ya zuba maka ƙura a kanka mai albarka?" Sai babanta ya ce, "Ki yi haƙuri, wata rana haka ba zai faru ba." Sai ta koyi haƙuri. Saboda haka a matsayinta na mata ga mijinta, Nana Fatima da Imam Ali, kamar da muka gan a ƙarshen rayuwarta, Imam Ali ya ce mata, "Baki taɓa saɓa mun ba." Ita mata ce, "Baka taɓa saɓa mun ba." Haka ake son ma'aurata su yi aure kamar yadda Nana Fatima da Imam Ali suka yi, ba irin auren da ake yi yanzu na al'ada ba. Auren al'ada ake yi yanzu, ba auren addini ba. Shi kuma auren al'ada ba shi da lada, ba shi da lada. Sai ba a yi aure a zauna a yi ta zama-zaman al'adance a ƙare a haka. Amma auren addini za ku gan cewa tun farkonta, tun wurin neman auren da bikin da zaman auren duka za a yi na addini ne. Bayan da yanzu 'yan uwa mata, tun ba 'yan uwa mata ba, yanzu sai ka gan ana yin aure, ana kiran DJ, ana cinciɗan rawa, ana cire hijabi a yafa gele, ko kuma ma a cire ma gelen gaba ɗaya. To wannan ba halin Nana Fatima ba ne. Kuma irin wannan auren ba za ta kai ga ɓullewa ba, ba ta kai ga hanya mai ɓullewa ba. Auren da ake yi na ibada shine kamar yadda za ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, ka yi sallah. Kun taɓa ganin sallah ya karɓu ba alwala? Ba zai karɓu ba. To haka aure take. Aure za a yi aure fi sabilillahi.